In abu an ka gan shi an maka dodorido, buɗe baki ka tambaya. Shi ne fa in kaga an yi kuskure kuma ka yi magana, kuma duk wannan umarnin Annabi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. In kaga abin da ba daidai ba, ka gyara, ka sauya abin da hannu. Fa in lam yastati' fa bi lisani. In ba zai iya da hannu bai gyara da baki. Fa in lam yastati' fa bi qalbi. In bai iya bai gyara a zuci, bi ma'ana ya ki abin a zuci. To waɗannan irin almunkarin da suke yi waɗannan, yaushe har da ka zo ka ce wai na an musu magana, an ga an ɗauki hoto kawai dan shugaban ƙungiya ne, dan waye, dan suna ƙungiyar kaza? A'a, wallahi mu ba mu taɓa ganin waɗannan a matsayin ba wai ba malamai ba. Wallahi malamai ne, amma son zuciya suke yi, domin wala sun karanta. Wallahi lokacin da da'awar izalan take da zafi, wa billahi allazi ba haka ake tafiyan ba. Na sha faɗa, ba mai shinkafa. Akwai wata magana da ya ce ya fahimci kamar siyasa ta fara shigowa cikin jagorancin izala. Yace wallahi su ji tsoron Allah. Amma Abubakar Giro, Malam Giro Argungu, ya ce ya fahimci wallahi siyasa ta fara shigowa, kuma tabbas siyasan ya abin nan wai a haɗin kai. Wannan mutumi wallahi makircinsa ko ka san Allah da kaɗan shi ɗan ya fi shi, ba ƙaramin makiri ba ne. Shi fa a karan kansa fa ya fa san fa babu yadda za a haɗu a haɗin, ya fi kowa sanin haka, saboda ba jahili ba ne, da son zuciya yake abin. Wallahi ba jahili ba ne, mu makiri ne na ƙarshen nan ba, amma na ba su fahimta ba.
Su suka ba da ƙofa ba. Me yasa ba su zo nan wajen ba? Ƙofa suka ba shi dama su ba da ƙofa ba. Ai akwai wasu ɓangaren izala, me yasa bai je wajen su ba?
To Allah an tuba, in dai ba irin alluran ɗauke hankalin aka masa ba, zai zo irin nan gurin ya ce wai ya zo neman haɗin kai ba. Haɗin kai a yana zuwa kujera kawai da ba shi ya faɗa abin da ya faɗa, sai a rusa abin da ya faɗa, sai tashi tafi. Amma babu wani abin batun da ya shafi haɗin kai. Magabata sun yi magana bayan da za ka haɗa kai da irin waɗannan mutanen. Yanzu ka ɗauki maganin Fudail, yake cewa iyyaka an tajlisa ma'a sahibi bid'a, a hirɗinka da ka zauna da ɗan bid'a, a hir ya ce da ka zauna da ɗan bid'a, ya ce fa inni akhsha alayka maqtallahi azza wa jal, domin ina ji maka tsoron azabar Allah mabuwayi maɗaukaki. Wallahi kana zama da ahli bid'a, ɗan bid'a, wallahi Allah zai iya maka azaba. To yaushe da a ce wai a haɗu zama da shi ma an hana? Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu. Magabata suna da maganganu masu kyau. Yanzu ka ɗauki maganar Mus'ab bin Sa'ad, abin da Mus'ab bin Sa'ad yake cewa, man sami'a min mubtadi'in, duk wanda har ya saurari magana daga bakin ɗan bid'a, lam yanfa'hu Allah bima sami'a. Yace ina roƙon Allah, Allah kada ya sa ya amfana da abin da ya ji daga bakin ɗan bid'an nan. Ya Imam Thawri, abin da Mus'ab yake faɗi shine la tujalis maftunan, ya ce kada ka yadda ka zauna da wanda aka fitine shi cikin aqidarsa, dan bid'a kenan. Fa innahu lan yukhti'aka ihdathnatayn, ya ce dan wallahi idan ka zauna da wanda aka jarabe cikin aqidarsa, to ɗayan biyu daga cikin fitintunu sai ya same ka. Imma an yaftinaka fatutabi'a, imma ya fitine ka ka zama kawai gari kana bin sa, kamar yadda yanzu wannan yaron yake bin ƴan ɗari kunnan. Ai an fitine shi yanzu. Mutumin da ka ce masa ɗan ɗariƙa gwara ka kira masa wani abu, amma yanzu shi dai je zauna tare da su, zai tafiya tare da su, a ji a samo kuɗi tare da su. Ai kaga ya shiga fitina, ko bai shiga fitina ba? Idan baka dama kaga to ya ce fitina ta farko kenan, in ma maganganunsa da wayansa da barbarunsa, baka za abin da ke faɗa ba, wai ai ba a san irin karamci da alherin wannan fitinan na Abuja ba ne, wai in kai mu'amala da shi, eh, in ya baka kuɗi dai. A ha ba ha ba, akwai wani abin da mutum zai baka mafi girma kamar shiriya? Shi fa bata zai baka. Yanzu wanda zai baka bata daidai ke da wanda zai baka shiriya? Wai in kai mu'amala da shi. Ai watan kuɗi wasu aljanu ne ba sa jin ruqiya fa. Ko Bilal zina jin ya sha dala ne kawai. Eh, an cika mai aljihu, dole ya tsaya ya ce in kai mu'amala da shi.
Wallahi mu ba da mu ba ma fatan Allah haɗa mu mu'amala da shi. Mutumin da burinsa ya rusa sunna ne. Abun farko kenan. Au yu'dhiyaka qabla an tufariqa, ko kuma ya cutar da kai kafin ka rabu da shi. Kafin ka bar wajen dan bid'a, wallahi sai ya cutar da kai. Ha, ba mun ga an yi rasuwa ba, sun jajje ta'aziyya wajen da suke ganin za su zuwa ta'aziyya, ba su cutar da wanda suka je musu ta'aziyyan ba, sai su cakka musu magana ce a wane kenan mujrimi, wane kenan dan kaza, sai kuma su maka salatul fatihi. A ce a wajen ta'aziyyar rasuwan waninka a karanto wannan kazamiyar salatin, ba cutar da kai ba? Wala an cutar da kai, wala an cutar da kai. Imam al-Auza'i yake cewa inna rajulan yaqulu, ya ce lalle wani mutum naje yana cewa ana ujalisu Ahlus sunnati wa ujalisu ahlul biɗa, nakan zauna da Ahlus sunna ni kuma nakan zauna da yan biɗa, irin yan ko ba ruwan mu. Wani wannan shi ma ina jin yana Abuja ne ko, wai ai ba wani sai an taba aqidan wani ba, wani kawai a ci gaba da zama ana tafiya. Yana nan wani shi ma dan ko dan interfaith ne ma shi ko dan waye ohonsa can. Fa qala al-Auza'i, Imam al-Auza'i yake cewa hadha rajulun, wannan wani mutum ne da yuridu ay yusawiya bayna al-haqqi wal batil, mutum ne da yake so ya daidaita tsakanin gaskiya da ƙarya. Ka zauna da ahli sunna kuma ka je ka zauna da yan bid'a. To abin da wannan shi wannan yaron yake faɗi kenan, ya saba ma maganar Imam al-Auza'i cewa yana so ne haɗa tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma ƙarya da gaskiya ba sa taɓa haɗuwa. Yawa, kishiyoyi biyu ne. Malami, kake cewa?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shi wannan wanda ke cewa yan ɗariƙa su ba ahli sunna tarbiyya.
Eh.
Shi dai na ɗaya dai ruwa ne ya ci shi.
Ruwa ya ci shi.
Ruwa ya ci shi. Na biyu kuma, tsakani da Allah, duk wanda ya yi ɗariƙa ya san ɗariƙa. Ya san akwai bambanci da tafiya ahli sunna da na ɗariƙa.
Ba ma ai ba ma hanyar ma ba ɗaya ba ne da ba. Wannan fa cewa kai sunna. Alaikum bi sunnati.
Akwai bambanci ne malam.
Bambanci.
Mu da muka yi ɗariƙa, mu mun san wasu abubuwa da
Kai ma kai wazifa kenan.
Wallahi mana aƙida na ɗariƙa akwai aƙida in za ka faɗi da kira wani Allah, wallahi.
Akwai?
Akwai.
Akwai.
Ba za ka yi haɗa da wannan in zai faɗi kira Allah.
Kira Allah ba.
Akwai bambanci, akwai bambanci ko babu?
Ba ai bambancin ma ba ma haɗi ma ai.
Ƙaramin misali ma kenan malam.
Ba ma haɗi. Wani ne fa ya zo yana mun karanta ma anan. Yana jagoranta da sallama, sai dabbar Annabi sallama ta tuntuɓe. Sai kaman za ta yadda Annabi sallama. Sai ce kai, tur da shedan. Tur da shedan. Annabi sallama ce a'a, kada ka ce tur da shedan. Ce in ka ga wasa ka zai ji girman kai, ya ɗauka cewa kamar shi yayi sa dan faɗi. Ya ce ka ce a'udhu billahi kawai. A kira Allah. In an kira Allah to sai shedan sai ya koma ƙarami, sai ya ji takaici. Amma su ba za su ce a ce maka zo faɗi ka kira wani. Wai baka kai ka kira Allah ba, ballantana ma baka kira ma annabi ma, ballantana Allah, sai dai ka kira wani. Kuma wani ma fa shi ma fa yanzu ya mutu. Hoto ko to daga ina dai zo ya taimaka maka? Zai iya taimakawa ya bari aka binne shi? Halama wasu ne suka masa wanka, me yasa bai wanke kansa ba? Wasu ne suka masa lifafa, me yasa bai ma kansa likafani ba? Wasu suka ɗauke shi suka je suka tura mai suka cusa shi, me yasa bai cusa kansa a rami ba? Wanda bai iya waɗannan abubuwan ba, shi da ka nemi taimakonsa in ba ana so a maka wasa da aƙidar ka ya kai ɗan uwa.
Sai a tambaye shi wani ne fitar da wanda ya kira Allah da wanda ya kira wani Allah. Sai ba mu ansa.
Da wanda zai kira wani Allah da wanda zai kira Allah, sai ka ba mu ansa, waye fi tarbiyya? Yawa, wallahi abun akwai son zuciya. Wallahi magabata hatta shawari wallahi ba su ka nema wajen dan bid'a. Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, a cikin risalansa zuwa ga Musaddad yake ce masa wala tushawir ahlal biɗa, ya ce kada ka nemi shawarin dan biɗa fi dinika, a cikin hidiman addininka. In dai addini, kada ka nemi shawarin dan biɗa. Sa'annan kuma wala turafiqhum fi safarik, kada ka nemi rakiyan dan biɗa a lokacin da ka yi tafiya. In da ku yi tafiya, dan biɗa ya zo, za mu je, a'a wallahi ai tsakaninmu da kai mu dinga aikin kwata da shara a unguwa, amma banda tafiya ba za mu yi ta kai ba. Allah ya tsare mana imani. Haka dai ahli sunna sun fi yan biɗa, sun fi yan biɗa tarbiyya. Duk wanda kaga yana zagi kamar da shi yake zagi, wannan ɗabi'arsa ce, ba ɗabi'a ba sunna bace ta karantar da shi. Kuma ba wani malami na ahli sunna zai zo ya karantar da wani rashin kunya ko zagi. Zagin shine kawai idan an ga wani malami yayi Ba daidai ba ka fito aka yi magana sai an yi zagi. Wannan ko in dai shine zagi, a to ku je ku rubuta mu masu zagi ne, dan ba za mu taɓa gani mai shiru ba. Yawwa, ba za mu taɓa gani mai shiru ba.